Waɗannan su ne application kan da ake amfani da su domin yin editing. Saboda yanzu su ne a kan gaba, waɗannan guda uku na sama kenan da kuke gani. Za mu yi amfani da na tsakiyar nan domin shi ne zai bamu abin da muke buƙata daidai. Za mu shige shi kamar hakan nan. Zan taɓa wajen plus ɗin nan, zai kawo ni nan, sai in taɓa wannan wurin kenan. Bayan na taɓa shi kamar hakan nan, zai kawo min abubuwan da ke cikin wayan nawa. To sai mu ɗauki wannan, wannan shine bidiyon da nake so na yi editing. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun shigo shi kamar hakan nan, abin da za mu fara yi shine mu taɓa wannan wurin gashi. Kun gane shi? Nan za mu taɓa. Yanzu sai mu zo nan. Bayan mun taɓa shi kamar hakan nan, nan shi kuma sai mu zo, nan shi kuma yauwa. Bayan mun zo, za ku taɓa wannan wurin har wa yau. Gashi, sai ku je photo na ƙarshen nan kenan. Sai mu taɓa photo, sai ku zaɓi wanda kuke so cikin biyun nan. Ko wannan ko wannan, duk wanda ya muku. Zan ɗauki baƙin. Yauwa, bayan kun taɓa shi, yanzu bari in nuna muku, ku taɓa photon kamar hakan nan, sai ku danna bisa kai ga wannan wurin. Kun gani? In kun taɓa shi kamar haka nan, kun ga zai fito muku da abu kamar hakan nan, sai ku taɓa wannan wurin. Ya je sai ƙarshen bidiyon kenan. Kun ga ya je sai ƙarshen bidiyon haka. To nan akwai sunana daga fitowa a ƙarshen bidiyo, zan shahe shi. To yanzu sai in taɓa bisa kai ga baƙin har wa yau. Yauwa, za ku gani nan ce couleur gashi. Sai mu taɓa wannan couleur ɗin. To yanzu ga kaloli nan, sai ka zaɓi wanda kake so. Misali yanzu bari in zo. Kana iya ka taɓa nan domin ka je ka samu kalan da kake so. Bayan ka taɓa shi, wannan da kake gani ga wani abu nan ne, shi za ka ja ka kawo shi inda kake buƙata, inda ka ga kalan da kake so. In wajen blue ne sai ka kawo shi nan. To sai ka yi amfani da ɗan yatsan ka sai ka ja wannan wurin nan saman, za ku gani. Kun gani? Sai ka kawo shi daidai inda kalan ya yi maka. Kun ga in na dawo baya, duk inda na je canza yake. To in bula muke so sai mu tsaya nan, sai in taɓa wannan wurin, kun ga ya zama bula. To zan iya jayo in zo nan sai in buɗe shi kamar haka nan. Kana so ma za ka iya buɗe shi, shi cika écran, daga baya sai ka zo ka gyara. Nan sai mu taɓa mask gashi nan. Bari in jayo wannan tukunna, yauwa, ga mask nan. Bayan mun taɓa shi sai mu saka wannan. Bari shi ma da in yi muku flash gashi, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, kun ga yadda ya bayyana. Zan iya in ja shi. Kun ga in na yi hakan nan ya rage. In na yi hakan nan kuma ya ƙaru. Sannan sai ku saita shi daidai yadda kuke so. Ni yanzu bari in ƙara jan shi, in ƙara buɗe shi. Yauwa, yanzu kamar daidai nan. Zan taɓa mask ɗin domin ya dawo. Sai nan da yatsa za ku yi amfani. Kun ga in na ja shi ya yi hakan nan. In na yi kashi nan kuma, kun gani? To zan mu ɗauka hakan nan ya min, sai in ɗan sauko shi ƙasa domin ya rufe min ƙasan da kyau. Yauwa, kun gani? Gashi. Yanzu mu ɗauka hakan nan ya min. In kuma kun ga kamar kalan ya yi yawa sosai, za ku iya ku taɓa. Bari shi ma in yi muku flash. Ku taɓa wannan wurin gashi. Da kun taɓa shi, wannan sai ku ja shi ku rage, kun gani? Bari in kai shi 100 ko ba biyu hakan nan. Haka ma ya min, kun ga 100 ba uku hakan nan. To yanzu abu na gaba shine sai mu sake taɓa wannan wurin har wa yau. No, sorry, na sama ne, wannan ne. Bari in yi muku flash. Wannan ne gashi. Sai mu taɓa shi. To yanzu wannan za mu taɓa na tsakiyar nan. Mun taɓa shi kamar hakan nan, za ku rubuta music wannan wurin kenan. In kun ka rubuta music gashi nan kamar yadda kuke gani hakan nan, zai kawo muku abubuwa gashi nan, abin da ya danganci music kenan. Bari in yi hakan nan domin su fito min da kyau. Yauwa, kun ga? To ga abin da muke so mu ɗauka, sai mu kawo shi nan. Shi ma kamar yadda kun ka taɓa wancan kenan, kun ka taɓa nan sai ku danna shi sai ƙarshen bidiyo. Kun gani? Ya je sai ƙarshen bidiyo. Sai mu sake taɓa har wa yau, sai mu koma. Déjà music ɗin da muka saka bai ɓace ba, gashi nan kuna gani. Gashi nan.
Sai mu sake saukowa mu zo ƙasa. Yanzu abin da nake so in ɗauka nan, in kawo shi nan. Duk inda ka ga ya maka, in nan ka ga ya maka, in kuma nan kake son shi, can nan dai inda ya maka. Ni sabida wannan na ce zan nuna muku shi yasa zan saka shi nan. Shi ma kun taɓa kun ga ya ce sai ƙarshen bidiyo. Yauwa, sai mu sake taɓawa. Sai mu sake taɓa mu ga abin da za mu ɗauko. Ku sauko. Cikin wannan gashi nan alamun sautin nan, sai ku ɗauki wanda kuke so. Yanzu misali wanne zan ɗauka? Bari in ɗauki wannan. Yanayin connection yauwa. Zan iya in bar shi nan. Kun ga? Idan zan yi playing, kun ga da yake ban danna shi sai ƙarshe ba, kun ga da kanan ya ɓace ko? To zan taɓa shi sai in kai shi sai ƙarshen bidiyo. Kun ga yanzu haka nan sai ƙarshen bidiyo gashi. To yanzu abin da za mu yi na gaba a nan shine nan wajen text ɗin nan, nan za mu taɓa. Sai mu zo text gashi nan, sai mu rubuta title ɗin bidiyon kamar bayanan bidiyon. Ni yanzu misali zan iya sa, ina so in sa Allah ya sa mu dace. Sannan kai kana so kana iya saka wasu kalamai da ke cikin wa'azin. Taken wa'azin kenan. Yanzu misali kun ga ga abin da na sani. Idan kai wa'azin yana da wani take sai ka saka taken nashi. Yanzu alal misali ace yana magana ne akan abin da ya shafi annabawa, za ku iya sa tarihin annabawa. Sorry, Bluetooth nake so in sauke. Ni nawa yana magana ne akan annabawa, amma dai na sa Allah ya sa mu dace domin in nuna muku ne kawai gashi. Bari in yi playing. Za ku ga.
Kuma ka gane cewa ɗan adam bai isa ya hana Allah abin da ya niyyan yi ba. Annabi Yusuf ya shiga rijiya.
To kun ga yana magana ne akan Annabi Yusuf. Yanzu misali bari in taɓa wannan sai in ɗauke shi in ɗan kai shi sama. Sai in kawo shi nan. Yanzu zan iya in sake taɓa wannan wurin gashi. Sai in ɗauko foto mai kama da abin da ake magana a kai. Kenan in yana magana akan dabbobi ne ko akan abokai ne, sai ka ɗauko foton mutum biyu sai ka saka in akan abokai ne. Da fatan kun fahimce ni ko? Wannan foton shine na sauko yanzu. Kun gani? Sai in ɗauko shi in ɗan sauko shi ƙasan nan. To yanzu sai mu ja shi ma sai mu zo mask gashi nan sai mu zaɓi yanda muke so ya kasance. Za ku iya gashi nan kuna ga yana ga sassauya kaloli. Sai ku zaɓi daidai yanda ya muku. Ni yanzu misali ina son shi haka nan, zan ɗan ƙara buɗe shi. Ina son shi ƙara sama, kun gani? Sai in kawo shi daidai inda ya yi min. Sai kun yi a hankali saboda kun ga gwaggwabcewa yake. Bari mu bar shi nan tunda yana so ya ƙyama. In muka taɓa shi yanzu za mu zo kamar yadda muka yi ma wancan muka rage mishi bala nan sai mu jawo. Kun ga daidai yadda kuke so ya kasance. In kuna son shi ya fito da ku kun ga haka nan. In muka komo nan kun ga ya rage. Yanzu hakan nan kawai ya mun, kun ga. Yanzu shi ma sai mu taɓa, ban kai shi ƙarshe ba. Ya je. To yanzu abin da za ku yi kun gama editing kenan, kun ga. Yanzu sai ku yi enregistrer saving kenan. Da kun taɓa nan kun ga zai sauka cikin wayarku. Wannan shi.
Ba. Kuma ka gane cewa ɗan adam bai isa ya hana Allah abin da ya niyyan yi ba. Annabi Yusuf ya shiga rijiya, an sai da shi, an kai shi gidan yari, ya zauna, ya shiga jarraba Imra'atul Aziz, duk bala'i ya shiga, amma daga ƙarshe Allah ta'ala ya zo ɗaukaka shi. Duk abin da Allah ya ce zai bai hana ba wanda ya hana shi. Sai sa hasada ba ta hana Allah ya abin da yake so. Bal ma shi ne asalin takin da ke sa a yi nasara a ciki. So babu wata jarrabawa a duniya da za ka shiga face akwai wata kissa.